أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وقد قال الله تبارك وتعالى: وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. وقال الله تبارك وتعالى أيضا: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. الحمد لله الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل به على جميع العالم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد العربي والأجمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، kamar yadda kuka sani yan uwa, kuna tare da almajirinku Usama na Annabi, wanda ya saba kawo muku bayanai akan burjai da kuma sana'o'in da ya kamata ku yi da kuma shawarwari akan matayen da ya kamata ku aura don samun buɗi da kuma ci gaban rayuwa. Insha Allahu Rabbi, a wannan rana ta yau za mu kawo muku bayani ne akan ƙaddarar rayuwar burjin wato ainihin macen Himlu. A baya mun yi bayani akan burjin macen Himlu, muka yi bayanin shi kan same burjin nata, ya ɗabi'unta yake, muka yi bayani akan fuskoki uku nata. Sannan insha Allahu Rabbi a yau za mu yi bayani ne akan ƙaddarar rayuwanta, yaya rayuwanta za ta kasance. To ku ci gaba da bibiyan wannan tasha tamu ta Masana Tauraron Ɗan Adam. Insha Allahu Rabbi kowa zai samu bayani akan burjinsa da burjan iyalinsa da kuma burjan wato ainihin matan da ya kamata ya aura da sauransu da kuma shawarwari insha Allah. Wanda a bidiyo na gaba za mu kawo muku bayani mai matuƙar fa'idan gaske, kuma insha Allahu Rabbi za a ji daɗin bayanin da za mu kawo insha Allah. To, mu je gidan rayuwanta da kuma wato ainihin da hutawanta, yaya rayuwanta yake kasancewa a farko. Macen Himlu takan samu jin daɗin rayuwa insha Allahu. Takan samu jin daɗin rayuwa kuma takan samu nishaɗi a koyaushe. Takan zama mai son nishaɗi ne kuma takan samu nishaɗin. Sa'annan takan zama mace ce mai kyakkyawan niyya har ga Allah. Tana da kyakkyawan niyya, Allah yana bata kyakkyawan zuciya. Sa'annan takan yawan wato ainihin mafarkai kala-kala. Akan same ta da yawan mafarkai kala-kala. Sa'annan macen Himlu takan cimma mafi yawan burikanta a rayuwa. Duk burin da ta sa a rayuwanta, insha Allahu Rabbi mafi yawa takan samu cikan burinta. Sa'annan takan riski matsayin da take son kaiwa na rayuwa, tana so ta kai wani mataki a rayuwa, to insha Allahu Rabbi za ga Allah ya taimake ta, ta kai wannan matakin da take son kaiwa na rayuwa insha Allah. Sa'annan macen Himlu Allah yakan ba ta kyan jiki. Wato ainihin su ne za ka gansu masu kyan jiki haka, ko da ta tsufa sai ya ganta gadagau kamar yarinya, Allah ya bata ƙwarin jiki. To macen Himlu Allah yakan azurta ta da wannan. Sannan mace mai irin wannan burji ba ta da rowa ko kaɗan. Lallai ba ta da rowa. Saboda tana da kyauta sosai akai-akai. Sa'annan tana da yawan son wasa da dariya. Kuma mace ce mai amana sosai. In dai ka bata amana to zai wahala ta ci maka amana. Sa'annan mace ce mai yawan yin wasa da son yawan wasa da dariya haka. Sa'annan mace ce mai babban kyauta, ma'ana za ta iya ma kyauta tashi ɗaya wanda kai kanka sai ka yi mamakin kyautan da za ta yi maka insha Allah. Sa'annan kuma Allah ya yi ta tana son kyautata wa jama'a. Lallai macen Himlu tana son kyautata wa jama'a, yi wa jama'a ihsani. Kuma in Allah ya so ya yarda ba za ta mutu ba face tana cikin ni'imar Allah insha Allahu Rabbi. Ba za ta bar duniyan nan ba face tana cikin ni'imar Allah da kuma rahaman Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya sanya mu a ciki gaba ɗaya. Sa'annan mu je gidan dukiyanta da kuma nemanta. Burjin da ya yi ɗali a wannan ɓangaren shine burjin Sauro, tauraron Zaharata. Takan zamo mace ce mai rabo sosai a gurin maza. Maza suna yawan kyautata mata, suna yawan yi mata ihsani, kuma takan tara dukiya mai yawa. Amma kuma wani lokaci takan ɓannatar da dukiyan ta wata hanyar da ba za ta yi mata amfani ba. To sai ta kula in ta samu dukiya ta san hanyar da ya kamata ta bi da shi. Insha Allahu Rabbi sai kaga abin ya yi albarka. Sa'annan akwai wani namiji wanda yakan cinye mata dukiya. Za ka ga wani lokacin kuma takan shiga halin talauci a rayuwa. Takan shiga halin talauci da kuma babu, Allah ya kiyaye. Musamman idan tana 'yar shekara 25 zuwa 30. To amma idan ta dage da addu'a sai kaga kuma Allah ya sake dawo mata da arzikinta a karo na biyu insha Allah. Sa'annan wannan gidan dukiyanta kenan da kuma nemanta. To mu tafi kan gidan 'yan uwanta maza da mata. Yaya 'yan uwanta suke kasancewa? Burjin da ya ɗale a wannan ɓangaren shine burjin Jauza'a, tauraron Utarid.
Takan zamo ta musamman sosai a cikin 'yan uwanta. Takan zamo ta musamman, suna matuƙar ji da ita. Sa'annan kuma komai nata yakan bambanta da na sauran 'yan uwanta. Komai nata na musamman ne akan sauran 'yan uwanta za ka samu. Wannan macen Himlu Allah yana mata wannan baiwan. Sa'annan musamman ma idan 'yan uwan nata mafi yawan su mata ne. Amma idan 'yan uwanta mafi yawa maza ne, in maza suka fi yawa a cikin 'yan uwanta, to sukan zamo masu yawan taimaka mata. A koyaushe suna yawan taimaka mata daidai gwargwado, da kuma suna kuma yawan wato ainihin tausaya mata akan halin da take ciki na rayuwa, za a ga suna taimaka mata. Sa'annan macen Himlu ba ta jure raini daga 'yan uwanta. Ba ta jure a raina ta ko a ci mata mutunci ko kuma wannan ta ɓangaren 'yan uwanta. Saboda mace ce mai kiyaye girmanta kuma ba ta yin wani abu da ta san cewa zai jawo mata zubar da girma haka. Sa'annan kuma ita macen Himlu kana mata abu yanzu za ta mayar maka da martani nan da nan babu jira. Saboda ita ba ta riƙe mutum a ranta. Gaskiya ita ba ta da riƙo, saɓanin namijin Himlu shi kuma yana da riƙo. To ita macen Himlu ba ta da riƙo. Kana mata abu za ta mayar maka da martani, in ta mayar maka to shi kenan hankalinta ya kwanta. Shi yasa kana maka za ka ga kamar ake ganin kamar ba ta da haƙuri, saboda ita ba ta da ɓoye-ɓoye. Gwara kuma haka ake son mutum dama, gwara ya fito ya gaya maka gaskiya, ka yi min abu kaza, to kaga daga nan insha Allahu rabbi sai a gyara kuma sai a zauna lafiya. Sa'annan mu tafi kan gidan iyayenta maza da mata. Burjin da ya ɗale a wannan ɓangaren shine burjin Sarɗanu, tauraron ƙamar. To mu tafi kai tsaye. Takan zamo abin so sosai a gun mahaifiyarta. Takan zamo abin so sosai a gun iyayenta ma gaba ɗaya. Amma kuma san da mahaifiyarta take yi mata, san da babarta mahaifiyarta wacce ta haife ta take yi mata, to za ka ga ya fi na wato ainihin mahaifinta. Kuma sannan za ka ga iyayenta sun fi son ta sosai akan sauran 'yan uwanta. Kuma suna damuwa da ita sosai. Iyayenta suna gwada damuwa da kuma kula da ita. Sannan kuma idan tauraron Zaharata ya dube ta, mahaifinta yakan riga mahaifiyarta mutuwa. Idan kuma tauraron Ƙamar ne, a wato ainihin tauraron Shamsu afuwa, idan tauraron Shamsu ne ya dube ta, mahaifiyarta takan riga mahaifinta rasuwa. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. To wannan bayani kenan akan wato ainihin burjin namijin macen Himlu kai. Mun yi bayani akan namiji, wannan ƙaddarar rayuwarta kenan. Insha Allahu rabbi masu buƙatan bincike ko sanin burjinsu ko bincike akan rayuwa ko akan aure don sanin matan da ya kamata su aura ko sanin mazan da ya kamata su aura ko bincike akan sana'a ko kasuwanci ko wani abu da ya shafi sabgogin rayuwa haka. Masu buƙatan bincike za su iya kiran mu kai tsaye ta lamba wanda wato ainihin za mu bayar insha Allah. Sa'annan masu buƙatan zuban burjinsu na dafa'i da jalabi, akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki biyu, kuma akwai mai aiki uku insha Allah. To, duka za su iya tuntuɓar mu ta lambar mu na kira da kuma lambar WhatsApp da za mu bayar a gaba. Sa'annan masu fama da lalurori, wato ainihin kamar su masu buƙatan farin jini haka, in kana buƙatan farin jini ko mace ce take buƙatan mijin aure, ko mace ce take buƙatan mijin aure, insha Allahu rabbi za mu taimaka, za mu ba ta magani wanda za su samu farin jini insha Allahu rabbi, wanda in aka yi insha Allahu rabbi cikin lokaci za a samu mijin aure insha Allah. Sa'annan masu buƙatan wanda aka yi musu sihiri suna buƙatan a karya musu sihiri, ibtali kenan, su ma za su iya tuntuɓar mu ta wannan lambobi da za mu bayar. Sa'annan masu fama da lalura na zafin jiki, zafin jiki kaji jikinka yana yawan ɗaukan zafi haka, ko kuma masu fama da laluran shawara, su ma duka insha Allahu rabbi muna ba da taimako a kansu, kuma insha Allahu rabbi ana samun waraka da yardan Allah. Sa'annan masu fama da laluran basir, insha Allahu rabbi ko mun tsananinsa muna ba da taimako kuma za a samu waraka da izinin Allah. Sa'annan mata masu fama da lalura na wato ainihin kamar kurji haka da yake fito musu, to su ma insha Allahu rabbi muna ba da taimako a kansa. Sa'annan masu buƙatar maganin sanyi da kuma ciwon ƙaba, masu fama da laluran ƙaba, to su ma insha Allahu rabbi muna ba da taimako a kansa. Wacce take buƙatar mallaka ko wanda yake buƙatar mallaka na wani mai gida ko kuma na wani wannan Wata mata haka wanda ba a zaman lafiya, amma da sharaɗi idan muka yi wa mutum, idan yana cutar da wanda ya mallaka, to mallakan zai karye. Sannan waɗanda aka yi musu sihiri suna buƙatar ibtali, to insha Allahu rabbi su ma muna taimakawa da ibtalin insha Allah. Sannan wanda aljani ya dame shi ko kuma ciwon amosani haka, ko aljani ko kuma ciwon amosani, musamman amosaninka ko kuma shafar aljani, insha Allahu rabbi shi ma muna ba da taimako a kai, za a samu waraka da yardan Allah. Sannan masu buƙatar dafa'i su ma insha Allahu rabbi za mu taimaka musu, ko kuma an yi sata ana buƙatar tonon asiri ko wani abu da aka rasa wane ne yi, to insha Allahu rabbi za mu taimaka a kai. Lambar da za a tuntuɓe mu na kira shine 090 21 86 93 10. Sai kuma lambar mu na WhatsApp shine 081, shine sabon lambar mu na WhatsApp wannan shine insha Allahu rabbi, ba kuma za a sake canzawa ba insha Allah. Shine 081 46, 081 46 53 45 33. Zan maimaita: 081 45 53 45 33, 081 46 53 45 33. Sannan lambar mu na kira shine 090 21 86 93 10. Masu buƙatan kawo mana ziyara, muna ƙasar mu Najeriya, cikin birnin Kano. In ka zo cikin birnin Kano, ka ce a kawo ka da local government, a ka tambaya ina ne Dan Dishi, daidai gidan Malam Sani mai 20 ne. To insha Allahu rabbi in ka zo nan sai ka kira a waya, kuma in ka tambaya daga nan za a kawo ka har inda muke, amma in za ka zo ka sanar. Wannan shine bayanin mu, kuna tare da almajirin ku Usama na Annabi. Sai kuma bayani akan burjin macen sauro insha Allah, a namijin sauro insha Allahu rabbi, zuwa kuma wato ainihin kan fuskoki uku nasa, da kuma bayani akan macen sauro da kuma fuskoki uku nata insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A wannan shine bayanin mu na yau insha Allah, sai kuma mun haɗu a karo na gaba.